Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 8. Aiman, wai yau ina kauce ne haka baka da wuri ba? Ummi ta tambaye shi tare da kallon shi. Murmushi ya ce, Ummi, yau na tsaya wani aiki ne ban gama da wuri ba, shine ya hana ni dawowa gidan da wuri. Murmushi ce ta ce mishi, ko dai ka wuce wajen 'yata ne? Haba Ummi, yaushe nake da lokacin shirme wai? Murmushin ta sake yi ta kalli yaron nata ta ce, wasan zuwa wajen Aisha shine shirman ko Aiman? Me yasa ba za ka je wajen ta ku tattauna yadda za ku tsara bikin ku ba? Ya kamata a ce yanzu kun fahimci junan ku tun kan aure, amma kai san wannan bai dame ka ba, me yasa? Sun koyar da kanshi yana sauraron Ummi da abin da take faɗa gaskiya ne, amma ta yaya? Wannan yan mitsitsi yarinya ai sai ya ji kunya cikin abokan shi. Ummi, ai mun gama tsara komai. Kallon shi ce ta ce, yaushe kuka tsara Aiman? Kai da ko wajen ta baka zuwa? Ummi, ina zuwa wani sai dai ba kullum ba, ya faɗa cike da shagwaba. Murmushi ce ta ce, to masha Allah, ko kai fa yaushe za ku je haɗa lefen ne? Ummi, wata yanzu za a haɗa lefen, a bar shi wani zuwa wani lokacin. Aiman, na fi son komai a yi shi a nitse. Kai da Tima da Azima za ku tafi Dubai wani satin, sai ku fara shiri. Kallon ta ya ce, a ta Timan da bata gari, goben Allah ya kai mu za ta dawo. Shikenan, Allah ya kai mu. Miƙewa ya ce, bari na je ne wanka, ya faɗa yana fita. Ɓangaren shi ya nufa tare da cire kayansa. Abubuwan da suke aljihun sai fara cirewa, kuɗi ya fito da su 10,000. Murmushi ya tare da sake kallon kuɗin a zahiri ya ce, yan rigima, wato kar a yi miki gori ko? Ya faɗa tare da sake sakin murmushin. A haka yi wanka, idan ya tuna yadda Isma take kukan allura sai ya murmushi ko ya dariya. A haka har bacci yawon gaba da shi. Zaune yake a falo ya zabga uban tagumi, gabaki ɗaya tafi duniyar tunani. Sannan Saratu, sannan shi Saratu ta ce, haba mai gida, Allah ka faɗa ma abin da ke faruwa. Tun da ka dawo daga Kano ka bi ka ɗaga hankalinka, ka ki kuma ka faɗa min komai. Ajiyar zuciya yi kafin ya ce, to Saratu, ban san sai na zan fara maganar ba ne. Wai an karɓi kuɗin yarinya na har an saka a ranar biki. Kallon shi Saratu ce ta ce, haba mai gida, yanzu sai ka yarda wannan dukiyar ta wuce mu, ba za ka yi komai a kai ba? To me zan yi Saratu? Kin ga yadda muka yi da mutumin nan kuwa, babu irin barazanar da ba mishi ba, sannan kin san yana da kuɗi da ƙarfi, zai iya jefa ni ko ina. Dalilin da ke ga na yi shiru na kasa cewa komai kenan. Kallon shi ce ta ce, ai kuwa yana da shawara mai gida. Kallon shi ya ce, wata irin shawara ce Saratu? Me zai hana mu je wajen boka? Ai zai iya mana aiki a kansu kuma mu yi nasara. Kallon ta babba ya ce, Saratu kenan. Ai da asiri zai kama yarinya nan da tuntuni na yi mata, domin iyayenta sun kafe ta sosai, wallahi babu wani mugun abin da zai same ta. Sannan ita kanta akwai addu'o'i da karatun Alkur'ani, kin ga kuwa asarar kuɗi kawai za a yi. Shiru Saratu da ta ce, to ka yi wa shi yaron da zai aure ta mana, sai a cire mishi ita a ran shi ya tsane ta, daga ƙarshe ya ce ya fasa aurenta. Wani kam Saratu, ina na san yaron da zai aure ta ne? Dan Allah ki daina kawo min shirman nan, idan akwai wata shawara kawai ki faɗa min. Mai gida, ai ban san kuma wani abin da zan yi ba, sai dai ko kashe ta za a yi. Tsaki ya ce, ke wallahi duk shirme kike min. Idan na kashe ta ina zan samu dukiyar tata? Kina tsammani idan ta mutu wani abin kirki zan samu? Dole na san wani abin yi, amma ba zan bar ta haka ba. A nan suka zauna suka ci gaba da tattauna abubuwa, duk da dai ba su samu abu guda ɗaya da za su yi ba. Ni kuwa sosai na samu saukin jikina, don yanzu alhamdulillah na warware, bana jin komai. Zaune muke a gaban Abba da ya kira mu ni da Sadiya. Kallon me ya ce, ku shirya za ku tafi Borno ku yi hutu kafin lokacin biki. Wani irin daɗi da farin ciki ne suka mamaye ni, yayin da Sadiya ma murna take. Kallon mu Abba ya ga yadda muke murmushi. Shi ma sai ya fara da murmushi. Sani ce na ce, mun gode Abba, yaushe za mu tafi? Jibi idan Allah ya kai mu, Audu zai kai ku, sai ku fara shirye-shiryen ku tun yanzu. Cike da jin daɗi muka amsa mishi da to Abba, Allah ya kai mu. Kallon Muhammad ta ce, Alhaji ya zaka tura su bana alhalin ka san ba ni da mai aiki? Kallon ta Abba ya ce, oke, sai aka ce tunda baki da mai aiki kar su tafi ko? A Alhaji, ba haka na fike nufi ba. Kaga dai suna taimaka min da ayyukan gida, da ka basu sun zauna a nan har lokacin bikin ya zo. Za su tafi jibi idan Allah ya kai mu. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya fita. Hararar mu Umma ta ce, munafuka.
Munafukai, idan kun tafi kar ku dawo. Gabaki ɗayan mu ba mu bi ta kanta ba, muka miƙe muka yi ɗaki muka fara haɗa kayan mu. Waya Sadiya ta ɗauka ta kira Faruk, sai da suka gaisa ta fara hira. Tukuna ta faɗa mishi tafiyar tamu. Gyara zama ya ce, "Ya ba bebi, ya zaki tafi ki bar ni a nan? Kin san yana buƙatar ki a kusa da ni ko?" Shiru Sadiya ce kafin ta ce, "Sorry sweetie. Ni ma ban so na baka ba, amma auren ya kusa, kaga idan aka yi mana aure ai kullum muna tare ko?" An zaki Faruk ya ce, "Gaskiya ni kan lokacin ya mun nisa, da zaki taimaka mini da an ɗan rage lokacin nan, ni ma kuma da na ɗan rage zafi kafin lokacin." Zaro idanuwa Sadiya ta ce, "Kamar ya sweetie? Ban gane abin da kake nufi ba." Shiru ya yi kafin ya ɗan nisa ya ce, "Kin ga nan zuwa gidan naku." Yana faɗa hakan ya katse wayar. Kallon Sadiya ne na fiya dai, "Sadi, kin yi wani shiru kamar wacce aka aiko wa mutuwa." Kallo na sai ta ce, "Babu komai, kawai kalaman Faruk ne suka ɗan bani tsoro, kuma ya ce gashi nan zuwa." Murmushi ne tunda ban san me suka tattauna ba na ce, "To ai sai ki tashi ki fara shiri ko?" Miƙewa ce ta shiga wanka, ba ta wani ɗauki lokaci ba ta fito. Kayanta ta canja, ta yi makeup, ta feshe jikinta da turare. Kallonta ne na ce, "In yi irin wannan kwalliya ga karki rikita Umar fa." Dariya kawai ta yi ta tafi zuwa kicin. Bata daɗe ba ta da ta zauna a bakin gado tana ce min, "Ke ba za ki kira Aiman ki faɗa masa za mu yi tafiya ba?" Shiru na ina jin taron tun ranar da Aiman ya ɗauko ni daga asibiti bai sake zuwa ba, kuma bai kira ni ya tambaye ni a jiki ba. To ni ce a zan kira shi? Katse min tunanin ta ya ce, "Wa tunanin me kike yi haka ne daga magana?" Muna cikin magana ne ta tsaya ta ce, "Kin ga gashi nan ya zo, tashi mu je kira ka ni sai ku gaisa." Hijabi na ja na saka maka fita zuwa falon baki. Yana zaune a kan kujera ya sha ƙananan kaya sai zabar kamshi yake. Zama muka yi na gaida shi, kallo na yi tare da murmushi ya ce, "Amaryanmu, kin yi wuyar gani, ya kike? Lafiya kalau, ya aiki?" "Alhamdulillah," ya ce yana kare min kallo. Sosai yake kallo na gaba ki ɗaya na kasa sakewa a wajen gasa diya a zaune, amma duk ya biya kura min ido. Hakan ya sa na ce, "Sadi, zan shiga ciki, sai kin shigo. Faruk, sai da safe." Ina faɗan hakan na miƙe da sauri na fita. Sarki ajiyar zuciya yi tare da kallon Sadiya ce, "Baby, ya kika zauna a can? Ki zo ki zauna kusa da angon ki ma." Sun koyar da kai Sadiya ce ta ce, "A'a, nan ma ya isa." Bata fuska ya ce, "Okay, tunda ba kya son zuwa na, bari na tafi." "Please ka yi haƙuri kar ka tafi," Sadiya ta faɗa tana mai miƙewa. Ta zo ta zauna a kusa da shi. Murmushi ya tare da shafa fuskar ya ce, tare da shafa fuskar ta ya ce, "Kin yi kyau ki matata. Kyanki yana rikita duk lokacin da na ganki. Inda yana tare da ke sai nake ji kamar na rungume ki." Ya faɗa yana ƙara taɓa fuskarta. Jan jikinta Sadiya sai tare da cewa, "Please ka daina mana Faruk. Me kake yi haka ne?" Murmushi yana sake shiga jikinta ya ce, "Babu komai baby. Kin san tafiya zaki, so ina son na yi abin da zaki tsaya min a raini har ki dawo." Murmushi kawai Sadiya ce don ita yanzu ta fara tsoron Faruk. Kalanta shi ma ya ce, "Ko dai kin daina sona ne baby? Na ga sai wani tsoro na kike, wallahi ba zan miki komai ba, kawai da ina son mu dan rage zafi ne." Kallon shi ita ma ta ce, "Wani irin rage zafi sweetie? Ni fa ban gane ba." "Ok, bari na nuna miki," ya faɗa yana mai jawo ta jikin shiga baki ɗaya. Tura shi Sadiya ta ce, "Me hakan? Ka rabu da ni dan Allah," ta faɗa tana miƙewa. Raya ba ta faru ya kalle ta tare da cewa, "Ok, ai dama na san ba suna kike ba, saboda haka zan tafi, ba za ki sake gani na ba, sannan zan turo a karɓar min kuɗin aure na." Sak Sadiya ta tsaya tana kallon shi, dawowa ta zauna tare da miƙa mishi kanta. Ta ce, "Wallahi ina son ka sweetie, ga na zo kai duk yanda kake so da ni." Murmushi Faruk ya tare da jin daɗi. Ai kuwa nan ya fara nuna mata mummunar soyayya. Sadiya kuwa hawaye kawai take don ita tunda take a rayuwarta ba taɓa mata irin wannan abin da Faruk yake mata ba. Gashi ba iya nan ya tsaya ba, sai faman tattaɓa mata jiki yake. Sai da suka samu lokaci mai tsayi haka kafin ya sake ta ya ce, "Zan yi missing ɗinki sosai baby. Ina son na kasance da ke a koda yaushe, gashi zaki tafi ki bar ni tsawon watanni 2." Ya faɗa a sanyaye. Kallon shi Sadiya ta ce, "Ni ma haka sweetie, amma za mu na waya ai." "Sosai ma kuwa baby." Nan ya shiga faɗa mata kalaman yaudara. Faruk bai tafi ba sai kusan 9:30, gobe ba zai samu damar zuwa ba, baya gari. Lokacin da Sadiya ta ci ɗakin, ni kan har na yi bacci. Tashi na ce ta ce, "Ke ki tashi ki ga kuɗin da ya bani," ta faɗa cike da farin ciki.
Mikewa zaune ne tare da kallon ta, makeup ɗin fuska ta gabaki ɗaya babu. Cewa ne, "Sadi, ina jan bakin ki yake, ko shanyewa kika yi?" Na tambaye ta cike da fargaba. Kallo na ce sai ta fara kama kama, sannan ta ce, "Kin san na kai mana abinci, shine da muka ci na shanye jan baki na." Kallon ta kawai na yi, ba don na yarda ba. Ɗauke kuɗin ta ta saka a jaka, sannan ta canza kayanta ta kwanta. Washe gari mun gama shirin mu tsaf, zama ne a bakin gado tare da ɗaukan wayata. Lambar sa na kamo na tsaya kallo. Sako na rubuta mishi, "Gobe idan Allah ya kai mu za mu yi tafiya," na tura mishi. Ko minti ɗaya bai yi ba a tsakani shi ma ya turo mu, "Okay, kuɗin mota kike nema kenan." Raina ne ya mugun ɓaci, wato don na faɗa masa shine zai mun rashin mutunci. "Na fi ƙarfin karɓar kuɗinka," na tura mishi. Yana zaune a falo. Dariya ya tare da miƙewa shiga ɗakin sabi da ya fito ya sha wanka da kwalliya. Sai faman kamshi yake. Falon Ummi ya shiga tare da sanar mata zai tafi unguwa. Murmushi ce ta ce, "Ko dai wajen yarta za ka tafi?" Murmushi kawai ya ce, "Sai na dawo." Motar shi ya shiga ya tafi, sai da ya tsaya a wani shago kaya masu yawa kafin ya fito ya kama hanyar gidansu. A bakin gate suka haɗu da Abba, durƙusawa ya gaida shi. Sosai Abba ya ba da Ayman domin yaron yana burge shi sosai. Shi ne ya mishi su a falon baki kafin ya shiga cikin gidan da sanar da Umma ta kira Ismat ta yi bako. Sai a ɓata Umma ta shiga ɗakin mu, ina zaune kan sallah ta kalle ni. Ta ce, "Sai ki tashi dai falon baki, kin yi bako." Tana gama faɗin hakan ta juya ta tafiyar ta. Ni ma da raina yake ya ɓaci, kawai miƙewa ne ɗan fesa turare. Na fita, ko kallon Sadiya ban yi ba da take faman min magana. Da sallama na shiga, duk da na san ba amsa min sallama yake ba. Zama ne ba tare da na gaida shi ba tunda ko na yi ma a banza. Kallo na ya ce, "O, wato yau ko gaisuwan ma babu," ya faɗa yana tsare da idanuwan shi. Turo baki ne na ce, "Ban ga amfanin gaisuwa ba tunda ba a amsa kake ba." Buɗe baki yana kallo na, sai kuma ya taɓa baki ya ce, "Da izinin wa zaki tafiya?" Ɗaga kai ne yana kallon shi na ce, "Kamar ya da izinin wa zan tafiya?" Sake tsare ni da idanuwansa ya ce, "Yes, baki tambaye ni ba ko kina nufin sadaki na da yake kanki a banza kenan?" Kallonsa na tsaya yi da mamaki, wai sadakinsa? To ai ba a ɗaura aure ba, saboda haka har yanzu baka da iko da ni. "Oh, haka kika ce ko? To yanzu zan samu abu na faɗa miki na hana ki tafiya, sai mu gani idan zaki tafi." Kallonsa ne na gaba alamar wasa a fuskarsa, kuma na tabbata idan ya yi wa Abba magana zai yarda. Hakan ya sa na ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni na tafi. Zan je wajen familin daddy na ne, ka bar ni na je wajen su. Ina kewar daddy da mommy, haka su ma ina kewar su. Ka bar ni na gan su, su da suke raye. Please kar kai mun haka," na faɗa ina mai fashewa da kuka. Tausayi na ne ya kama shi, san bai san tarihi na ba, amma yanzu tabbas yana son sanin me yake damuna. Sannan yana son na warware mishi magana nan. Dan san bai gane ina ke wasu daddy da mommy ba. To Abba da Umma fa su wane ne a gare ni? Kallo na ya ce, "Please ki ba kukan nan haka, bana so." Shiru da ina goge hawaye da bakin hijabi na, sake kallo na ya ce, "Na tambaye ki." Kallon shi ne na ce, "Ina jin ka." "Abba da Umma me ya ɗinki?" Kuka ne ya damun ba tare da na bashi amsar da ya tambaye ni ba. Kallo na sake ya ce, "Ba na ce miki ba na son kukan ba, kin tsaya kina mun kuka, ki bani amsa." Kallon sa ne da jajayen idanuwa na ce, "Abba kanin daddy na dai. Umma kuma matarsa ce. Ina su daddy suke?" Hawayen da suka zubo min na sake gogewa na ce, "Allah ya momi da daddy rasuwa. Rana ɗaya lokaci ɗaya. Mun rabu da su lafiya, sai ga wasu aka kama mana. Ina matuƙar kewar iyayena, ina buƙatar sosai, sai dai babu dama hakan. Wanda ya fi ni son su ya ɗauke su, yau watan su biya cikin ƙasa." Na faɗa ina mai sake fashewa da kuka. Sosai tausayin Ismat ya ratsa zuciyar Ahmad, miƙewa ya zo kusa da ita ya zauna ya ce, "Shikenan. Kukan na ya isa haka, ki goge hawayenki." Kallonsa ne na ce, "Ka bar ni na yi kuka don Allah. Na rasa uwa da uba a lokaci ɗaya, na rasa gata na lokaci guda. Tun da na rasa iyaye ban samu farin ciki ba, abubuwa kala-kala suke faruwa da ni. Ban san wani irin laifi na aikata ba." Katsai ne da cewa, "Yi shiru, kar na sake jin kin faɗa haka. Ganin ni ma gatan ki ne Aisha, kowane bawa da tashi kaddara. Ke ta ji kaddara kenan. Allah ya ji kansu daddy da mommy, ke kuma Allah ya kara miki hakurin rashin su. Ki bar kukan nan haka please." Tun da ya fara magana na buɗe baki ina kallon sa. Da ƙyar baki na ya amsa amin. Na ci gaba da kallon sa, ɗaga min gira ya ce, "Ya dai kike kallo na haka kamar wanda baki taɓa gani na ba? Ko kina mamaki ne?" Ɗaga mishi kai ne alamun i.
Murmushi ya ce min, ai yanzu ba za ki gane ba sai nan da wani lokaci. Yanzu dai alƙawari ɗaya nake son ki min. Wani alƙawarin kenan na tambaya. Ba na son ki sake wasu daɗi kuka, ki ci gaba da musu addu'a kin ji. Sannan ki cire damuwa a ranki don gaskiya ba na son ganin ki a rami. Idan kika dawo na ga kin da idan kika dawo ina son na ga kin da katuwa. Dariya ne na ce, to ai dama ni ba katuwa ba, ya zan na koma haka? Shiru ya kamar mai tunani yana kallo na, sannan ya ce, kina cin abinci sosai akalla koyaushe kina cin sau uku. Waro idanuwa ne tare da dariya na ce, ni na isa na ci abinci sau uku ko kamar plate uku? Har sai a fara guduna. Da idanuwa ya tsare ni yana kallo na sosai, shi kuma Ayman gabaki ɗaya hankalinsa yana wajen Ismail, yana ƙara yau fuskar ta kallo musamman da ya ga tana dariya. Hakan sai ya sake fito da ainihin kyanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.